La amliku li nafsi.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله، لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Na'am, kamar yadda muka saba za a yi bayanin alaƙar aya. To ita ga aya qul la amliku
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عددنا بضع رسالات.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم يومنا لهدي 17 ga watan 6, hijira ta manzon tsira manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan Isa dan Maryam alaihi assalam shekara ta 2025. Muna cikin tafsirin Alqur'ani mai girma. A satin da ya gabata mun fara bayani daga aya ta 46 zuwa da bakwai kenan, ko mu ce aya ta 47 a cikin suratu Yunus a shafi na 214, sai lokaci ya muna halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan aya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar firdaus al'a'la ta kasance mu kuma mu da mu da ku gaba ɗaya. Malam, bismillah. Allah ya ce wa likulli ummatin rasul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن ولكل أمة رسول، فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Na'am, kafin mu fara karatu akwai wata mas'ala da muka yi mantuwa a ayar da ta gabata wajen wato wa imma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum aw natawaffayannak fa ilayna marji'uhum thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun. Akwai wata mas'ala mai muhimmanci da muka yi mantuwa, kenan za mu koma kanta sai mu shiga cikin tafsiri bi idnillahi ta'ala. Shine cewa wannan aya za mu ga akwai wani abu da ake rubutawa kuma har ma cikin littafai kuma ana yada shi a cikin intanet game da i'jazi na alqur'ani ƙarƙashin wannan ayar, ita ce wa imma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum, ko ba haka ba? Abu na farko, irin waɗannan ayoyin akwai su a cikin alqur'ani wato a wurare daban-daban. Ma'ana wannan aya wa imma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum. Sannan can cikin suratul ra'd akwai irin wannan aya wa imma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum aw natawaffayannak fa innama alaykal balahu wa alaina alhisab. Ina fata an fahimce ni, kaga suna farawa ne da wa imma wa imma. Sai kuma cikin suratul ghafir akwai fasbir inna wa'dallahi haqq fa imma nuriyannaka, da fa'un ne can, fa imma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina yurja'una.
Mun ji wannan da kyau. Sai kuma auna tawaffayan naka, shi ko ba tare da wa imma ba, an gane ko da fa imma, shi ko yana cikin suratu Az-Zukhruf: fa imma nadhhabanna bika fa inna minhum muntaqimun aw nuriyannaka alladhi wa'adnahum fa inna alaihim muqtadirun. Kaga fa imma nadhhabanna bika fa inna minhum muntaqimun aw nuriyannaka alladhi wa'adnahum fa inna alaihim muqtadirun, ko ba haka nan ba ne? Kaga can fa imma nadhhabanna bik, an gane ko? Sai mu gane wannan. To waɗannan ayoyin guda uku, da wadda take cikin suratu Yunus, da wadda take cikin suratu Ar-Ra'd, da wadda take cikin suratu Ghafir, muna ji ko? Sai waɗansu sun kai istinbatin i'jazul adadi fil Qur'an. Za mu zo mu yi bayani. Kun san aujuh na i'jazul Qur'an suna da yawa, ba wanda ya san iyaka sosai Allah, amma malamai suna kassama su hasba maudu'in da za a tattauna a kansa. Mun ji wannan da kyau ko? To sai suka ce wannan ayoyi idan aka haɗa su suna ishara zuwa ga adadin shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan muka duba suratu Yunus, shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a duniya shekara nawa ne? 63. An yi 40 sannan annabta, sannan aka yi 10 ana 13 ana da'awa a Makka, ko ba haka ba? Sun kaza 53. Aka je Madina aka yi shekara 10. Kaga 40 ga 13, 53, 53 ga 10, nawa kenan? 63. Muna ji ko? Sai suka ce to suratu Yunus ita ce sura ta 10 in ka ɗauko daga Fatiha ko? Ita ko suratul Ra'ad ita ce ta nawa? 13. An gane ko? Ita ko suratu Ghafir ita ce sura ta 40. Suka ce to kaga ga 10 ga 13 sun zan 23, ga 40 sun zan nawa? 63. Ina fata ana fahimta ta. Suka ce to shine wannan al-i'jaz al-adadi fil Qur'an al-Karim, adadin wato shekarun manzo Allah. Sai an ce aw na tawfa imma, wato wa imma nuriyannaka ba'd alladhina idhum aw natawaffayannaka. Kai ai zancen mutuwa shi ma can, wa imma nuriyannaka ba'd alladhina idhum aw natawaffayannaka, ko ba haka ba? Fa inna ma alayka al-balaghu wa alaina al-hisab, aw natawaffayannaka can kuma fasbir inna wa'dallahi haqq, ko ba haka nan ba ne? Suka ce to in an hada sun zan wato 63. To a nan ba nan ne matsalar take ba. Wannan sun faɗe shi ne akan hasba zancen da suka yi, amma wasu malamai suna ganin wannan ba hujja ba ne, don mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba cikin waɗannan surorin ɗaya an kai ba, ɗaya an kai zancenta. An yi zancenta a wurare daban-daban. Misali cikin suratu Zumar, innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun, da sauransu. Abu na biyu kuskuren, sai suka ce suratu Yunusa aya ta 10, sura ta 10 aya ta 10. Suka ce suratul Ra'ad sura ta 13 aya ta 13. Sannan suka ce suratu Ghafir, an gane ko, aya ta sura ta 40 aya ta 40. To wannan kuskure ne, ba haka nan ba ne. Tunda idan muka duba yanzu wannan aya a cikin suratu Yunus ba ita ce aya ta 10 ba, ina fata an fahimce ni, ita ce aya ta 46. Sannan kuma waccan ta cikin suratul Ra'ad ba ita ce aya ta 13 ba, ita ce aya ta 40. Can kuma cikin suratu Ghafir ba ita ce aya ta 40 ba, ita ce aya ta 77. Kenan kaga wajen ayoyi akwai kuskure karara, wajen surori kuma ijtihadi ne, in mutum ya ga dama ya karɓa, in ya ga dama ya ce kai shi bai da wannan ba. Mun ji wannan da kyau. To wannan bayani yana da kyau saboda za mu ga bayani ne wanda yana yaɗuwa ƙwarai da gaske. Ya kamata ɗaliban ilimi sai a yi hattara da shi. Ina fata an fahimce ni. Tunda idan ba muka duba game da surori, suratul Tauba ita ce ta 9 ko? Suratu Yunusa ita ce ta nawa? Ta 10. Suratu Hud, to suratu Yusuf ta nawa? 12. Suratul Ra'ad ta 13. To ta fuskar surori adadin ya zo daidai, amma cewa ishara ce zuwa ga mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan babu tilastawa akan shi. Mun ji wannan da kyau. Abu na ƙarshe, akwai wani malami sunansa Ustazu Dr. Sheikh Ayman Suwaid, babban malami ne na ilmul qira'at na duniya. Asalin shi malami ne dan ƙasar Suriya, amma kuma a Saudiya yake da zama, yana Jidda a majalisar malamai ta Alqur'ani ta ilmul qira'at ta duniya. Muna jin wannan da ke ko? To yayi wani littafi sunansa Al-I'jaz Al-Adadi fil Qur'an Al-Karim.
To don haka shi nashi sai ka nemi wannan littafi don ka ga irin bayanan da malamai suka kawo a ƙarƙashin wannan da ƙa'idodin da ake bi. Ba mu son mutum ya je ya faɗi magana bai san daga inda ta fito ba. Ai hattara, ba haɗi adda sauƙi ba, ba haɗi adda wuya ba, kawo hujja ka kare abin da ka faɗa shi adda wuya. Wallahi hadda mahaukata suna magana fa, mahaukata ma suna magana, amma kare abin da ka faɗa da hujja da dalili shi adda wuya. Kuma akwai masu jiran ka faɗa don ɗai su kumyata ka, ko ba haka nan ba ne? Muna fata Allah shi mu da tsari. To don haka wannan dai kun ji a takaicen bayani da zan kawo. Mala a sake maimaita aya saboda mu shiga cikin karatu.
ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Na'am, kamar yadda muke yawan faɗa duk in za mu fara tafsiri muna faɗin wannan ƙa'ida da manhajin da muke bi a wajen gabatar da karatu. Abu na farko, za mu yi ƙoƙari mu kawo ilmul munasabat, munasaba tsakanin aya da aya, domin ilimi ne da yake da alaƙa da balaga ta Alƙur'ani. Dan wasu na cewa ai shi Alƙur'ani a hargitse yake. Muna fahimta ta? To kenan kaga wannan cikin al-i'jaz at-tartibi li suwaril aya li suwari wa li suwaril qur'ani wa ayatihi abu ne wanda yake da muhimmanci, ilmun nafs al-qur'ani. Mun ji wannan da kyau. Sai a kawo asbabun nuzul in akwai su. Wani lokaci mu fara da asbabun nuzul, sannan mu zo zuwa ga ilmul munasabat. Sannan mataki na uku shine mu zo zuwa ga sharhul mufradat, wanda muna bin tafsiri ne na Jalalaini, shi ya takaita bayani. Abu na huɗu sai mu zo zuwa ga wani lokaci kuma mas'alolin da suke ƙarƙashin aya. Haka ne ko ba haka ba? Tau fa naqulu wa billahi nasta'in. Za mu fara da ilmul munasabat, wanda dama wancan satin mun faɗe shi amma bai hana mu sake faɗa. Wali kulli ummatin rasul, wanda galibi muna aiki ne da tafsiri na Ibnu Ashur. Yace to da Allah ya ce wali kulli ummatin rasul, atfun ala jumlati wa imma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum, kenan atafina akan jumla wa imma nuriyannaka, ko mu ce ayat da ta gabata. Yace kuma wannan aya ta imma wa abin nan wali kulli ummatin rasul bi manzilati sababi, tana matsayin sababi ko illa ko dalili li madmunil jumlati allati qablaha, na daga abin da waccan jumla ta kumsa, shine madmun. Domin ya ce wa hadhihi bayyanat anna maji'ar rasuli lil umma, wannan ta bayyana zuwan manzo ga al'umma huwa muntahal imhal, shine ƙarshen jinkirin da za a yi musu. Ma'ana mutane suna akan sabon Allah, akan shirka, muna ganewa. To abin da zai duk wannan Allah ba zai hallakar da su ba sai an yi mi, sai an turo musu manzo, kamar yadda ayoyi daban-daban sun kai bayani. Ibnu Ashur ya kawo aya wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina, kuma da Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. To kaga wannan yana daga cikin illolin turo manzanni, saboda mutane kada su fake su ce Allah ya hallakar da su ba a turo musu manzo ba. Shi yasa sai aka ce wali kulli ummatin rasul, ma'ana kowace al'umma tana da manzo. To kafin manzon nan ya zo, duk abin da sun kai ba za a kama su da shi ba. To kenan idan aka turo manzon nan fa suka ƙi yin imani, to kare su ta ƙari. Ban sani ko mun fahimta ba. Dama Allah ya faɗi wannan kuma cikin ayoyi masu yawa daban-daban. Allah ce walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin, ko ba haka nan ba ne? Sannan walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Mun ji wannan da kyau? To madalla. Dan haka Allahumma amin. Wali kulli ummatin rasul, kowace al'umma tana da manzonta. A nan malamai sun yi saɓani, shin an ce kowace al'umma tana da rasul, manzo, muna ganewa? To amma abin tambaya a nan, gashi kuma waɗansu mutane ba a turo musu manzo ba, don ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul, wannan lokaci ba a turo manzanni ba, fatra ce. Sannan kuma ya ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. To kaga saɓani kenan. Shi yasa malamai sun yi maganganu daban-daban. In ka diba cikin Daf'u Ihamil Idtirab an Ayatil Kitab, in ban manta ba, a cikin Suratul Ra'd, Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin ya kawo taujih da malamai suka yi.
Wasu na ganin rasulu daban, dan ya ce wali kulli ummatin rasul, kenan kowace al'umma tana da manzo, amun ne makhsus. Ma'ana kowace al'umma tana da manzo, amma ba dukkan al'ummomi ake nufi ba, sai zaman to amun ne makhsus ko amun ne urida bihi al-khusus. Mun kawo anwa'ul am, an gane ko? Mun ce amu kala uku ne: akwai amun baqin ala umumihi, akwai amun urida bil khusus, akwai amun makhsus. Waɗansu sun ce rasulun, kowace al'umma tana da manzo, sai dai ba dole ba ne saƙon manzon ya kai zuwa gare ta. Muna ganewa? Ma'ana kowane manzo, al'ummar da za ta zo tsakanin shi da wani manzo al'ummarsa ce, sawa'an saƙon ya iso musu ko bai iso musu ba, suna cikin al'ummarsa. Sai dai in saƙon bai zo musu ba, zai zama to mi ahlul fatra, za a bar su har ranar tashin alƙiyama. Zance mafi inganci a yi musu nasu hisabi na daban. Ina fata ana fahimta ta. In ka diba cikin tafsiri na Ibnu Kathir, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, zaka ga hukuncin da za a yi ma wato ahlul fatra, hadisan da ya kawo. Mun ji wannan da kyau. Ya wali kulli qaumin had wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Ko ka ɗauke shi amun ne urida bihi al-khusus, wasu al'ummomi ne ake nufi, ko a'a, ko wace al'umma ko da saƙon manzonta bai zo mata ba, to manzonta na aifil asli. Shin mun gane ko ba mu gane ba? Mutane yanzu misali, idan Allah turo wani annabi sai saƙon annabin bai kai gare su ba, to annabin su ne ko da saƙon bai kai gare su ba. Ban sani ko muna fahimta ba. Taw dan haka dai kai hattara, dan kawai zai ce maka to ai an ce kuma wali kulli ummatin rasul, kuma an ka ce li tunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. To su aba'uhum ai ba turo musu manzo ba. Wani yana nan yana neman sai an samu matsala a cikin Alqur'ani. Wali kulli umma, a cikin kowace al'umma. Kalima ta umma mun yi bayani akan ta a larabce, ko ba haka nan ba ne? A cikin at-tadribatul lughawiyya na Sheikh Abdul Latif Ahmad Shuwairif, irin wannan bayani yana da kyawu a rinka dan maimaita shi saboda ɗaliban ilimi su san inda an kasa ma gaba. Muka ce cikin larabci ana cewa al'amma, ana cewa al'imma, ana cewa al'umma. Haka ne ko baka ba a larabci? To kaga an kai rubuta ga al'umma ba a sa wasali ba, ko ba a yi wasali ba, ni zaka ce? Nan da malamai suke kama mutum, domin wanda ya san nahawu da larabci da sarfu, in ya ga kalima zai iya sanin wacce ce ake nufi, zai iya sarrafa ta cikin kanshi domin ya san ka'idodin. To kai ko kana iddia in kai karatu, an tura ma littafi bai da wasali, ya za ka yi? Sai ka ta kai yalla yalla, ba yalla na ba, ba a karatu da yalla. To sai suka ce al'ammatu, in an ka ce al'ammatu ba al'amatu ba, in tabe, in an ce al'amatu ba a yi mamimun shadda ba, an gane ko, baiwa ake nufi. Amma in an ka ce al'ammatu an kai shadda, shine ce ashajjatu fil ra'si, shine rotsi ga kai ko rauni, tablughu dimag, wanda zai kai ga ƙwaƙwalwa, shine al'ammatu. In an ka ce al'immatu an kai wato kasra hamza, shine an-ni'matu wa raghadul aishi, an gane ko, ka samu ni'ima, ka zamanto kana cikin yalwar rayuwa. Shi ko an ka ce al'ummatu bi dhammil hamzati, alqawmu wal jama'atu minan nas. Musallaful lughawi mukhtaliful ma'na. To in baka san shi ba, ko ma ka san shi. To karatu ya kare? A'a, karatu bai kare ba. Ita kanta kalima ta umma ba ma'ana guda gare ta ba. Ka koma cikin littafin Alwujuhu Nadha'ir na Imamu Damaghani da kuma Al-Itqan fi Ulumil Qur'an na Imamu Suyuti, a cikin ababi na Alwujuhu wan Nadha'ir, kalima ta umma, da kuma At-Tahrir wat Tanwir na Ibnu Ashur, an gane ko, sun kawo cewa kalima ta umma wasu malamai suka ce ma'ana huɗu gare ta cikin Qur'ani, wasu suka ce ma'ana biyar gare ta cikin Alqur'ani. Kaga ko nan yanzu aiki ya same mu, mai zamman ma ashe akwai sauran aiki. Muna ganewa? Sai suka ce kalima ta umma wani lokaci in ta zo cikin Alqur'ani tana nufin jama'a mai yawa, ba dole ba kuma ya zamanto a'a, ya zamanto suna da wata aƙida ko wani abu wanda ya haɗa su, al'umma ta ƙasa, al'umma ta jiha, al'umma waɗanda ke akan wani addini. Muna ganewa? Aljama'atu minan nas, kamar yadda Allah ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas. Kalima ta umma wani lokaci in ta zo cikin Alqur'ani tana nufin shari'a, aqidar da mutane suka yi imani da ita. Am atainahum kitaban min qablihi fahum bihi mustamsikun, bal qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. كي هترى Na farko muhtaduna, na biyu muqtaduna, ko ba haka nan ba ne? To inna wajadna aba'ana ala umma, suka ce mun samu iyayenmu akan wata shari'a da aqida. Muna ji da kyau. Kuma in kana son ka riƙe da muhtaduna kenan da muqtaduna, sai malamai suka ce koma cikin Suratul An'am da Allah ce ulaika allazina hada Allah, sai ce mi? Fa bi hudahu muqtadi, bi hudahum muhtaduna, iqtadi muqtaduna. Mun ji wannan da kyau. Kalima ta umma cikin Alqur'ani tana zuwa da ma'ana ta mi? Tana nufin lokaci, wani yanki na lokaci. Allah ce wala in akharna anhum al'azaba ila ummatin ma'dudatin la yaquluna ma yahbisu wa qala alladhina ja minhuma wadhakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. Sannan kalima ta umma sun kace tana zuwa bi ma'ana al-muqtada bihi, al-imam wanda ake koyi da shi. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikeen. Sannan sun kace a'a, umma sun tana iya zakkuwa ma ba sai ga mutane ba, tana nufin jinsi. Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. To kaga in kace, amma shi Ibnu Ashur ya ce kai wannan illa umamun amsalukum kawai ba ana nufin ba jinsi ake nufi, ya ce kai illa ka umamin amsalukum ake nufi. Shi ya ta cewa guda huɗu ne. Almuhimmu dai to kajiya wali kulli ummatin rasul. Bari mu dawo cikin Jalalain mu gani ya kawo wali kulli ummatin, ya ce min al'umami, ko wace al'umma daga cikin al'ummomi rasulun tana da manzo. Manzo fa idza jaa rasuluhum, idan manzon su ya zo musu, ilaihim zuwa gare shi, fakadzabuhu, sai suka ƙaryata shi kenan, sai in sun ƙaryata shi, qudiya bainahum bil qisti, za a yi hukunci tsakankanin su da adalci, an gane ko, bil adli kenan. Fayu'azzabuna, za a azabtar da su, wa fayu'azzabuna wa yunajjar rasulu, za a tseratar da manzo, wa man saddaqahu, da wanda ya gaskata shi, wa hum la yuzlamun, su ba za a zalunce su ba, bi ta'dibihim, a azabtar da su, bi ghairi jurmin, ba tare da sun aikata laifi ba. Fakadhalika ya ce ko naf'alu, an gane ko haka ne, fakadhalika naf'alu, haka ne muke aikatawa bi haula ila waɗannan. Ma'ana mutanen Makka su kansu al'ummomi ne, dan haka ba su huce kowa ba. Kowace al'umma tana da manzo, kar su sa tsammanin sun sha, ba su sha ba. In dai manzon su ya zo to za a yi hukunci tsakanin su da mi? Da adalci. Mun ji wannan da kyau ko? To madalla. Kafin mu wuce gaba, mas'alolin da suke ƙarƙashin aya wali kulli ummatin rasul fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qist. Nan ma mun kawo mas'ala ta al musallath al lughawi mukhtalif al ma'na. Da Larabci ana cewa al qastu, kuma ana cewa mi? Al qistu, sannan ana cewa mi? Al qustu. Kajo da bayani shike, al qastu, al qistu, al qustu. In an ka rubuta ma da qafun da sinun da tsawon, an ka ce bi ake nufi, sai kai shiru. Eh, dan wani ma yana iya ce ma faɗi da ka ce alqastu ake nufi, sai ce a ba shi ake nufi, qistu na. Kaga ya kada ka cikin rami. In ka ce qistu na, sai ce maka a'a, qustu aka nufi, saboda dama shi yake kai kuskure. In ka ce a'a to qastu ake nufi, sai ka ce to mi a qastu? In ya ce qastu kaza, to mi a qistu? In ya ce qistu kaza, ce to mi a qustu? Alqastu mun faɗa shine mi? Shine zalunci. Wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba. Alqistu shine mi? Adalci. Wa nada'u almawazin alqist li yawm alqiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Alqustu shine turaren wuta. Larabci kenan. Wallahi ka tsaya ka koyi karatu da kyau. Mun shigo zamanin da fa ladabi yayi karamci, kuma a bar mutum don Allah yayi karamci. Eh, a raga ma don Allah, akwai masu raga ma don Allah, ba wani a'a ba don Allah da zai raga ba, sai ya ji wuta. Eh, in da ana karatun ladabi da biyayya, yanzu waɗansu ba karatun ladabi da biyayya da suka yi ba, karatun neman bala'i da suka yi. Eh, Allah kai mu da tsari. To fa idza jaa rasuluhum, idan manzon su ya zo, rasuluhum ba a ce wa rasuluhunna ba, alhali ko manzo an tura shi ne zuwa ga maza da mata, li taghlibi janibi dhukuri ala janibil inasi, da mazan da mata duka sun shiga ciki, ko ba karan ba ne? Yawwa, sai ce to qudiya bainahum bil qisti, za a yi hukunci tsakankanin su bil qisti, da adalci. Ina fata an fahimce ni. Malamai sun yi saɓani wani lokaci ne za a yi hukunci da adalci.
An gane ko? Wasu malamai suka tafi cewa a lahira ake nufi. In ka duba cikin Adwa'ul Bayan, Shanqiti yake cewa kenan da an ka ce za a yi hukunci da adalci na nufin a ranar tashin alkiyama, dan Allah subhanahu wataala ce: wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitab wa ji'a bin nabiyyin wash shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun wa wuffiyat kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Kenan da an ka ce nan fa idza jaa rasuluhum, idan manzon su ya zo a kiyama, ma'ana ba za a yi musu hukunci ba sai manzannin su sun zo. An gane ko? Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Sannan kuma wa yawma nab'athu min kulli ummatin shahidan 'alaihim min anfusihim. Ko ba haka nan ba ne? Ko wace al'umma za a taro mata mai shaida daga cikin su. Wasu daga cikin malamai sun tafi cewa a'a, idan manzon su ya zo za a yi musu hukunci da gaskiya. In ka diba cikin Aljami li Ahkamil Qur'an na Imam al-Qurtubi, shi ma ya kawo cewa abin da ake nufi yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, idan manzo ya zo za a yi musu hukunci. Ga ma waɗannan ayoyin ya kawo su. Ina fata an fahimce ni. To ya ce kuma yana yiwa abin da ake nufi wa yajuzu an yakuna al-ma'na annahum la yu'adzabuna fi dunya hatta yursala ilayhim. Ba za a azabtar da su a duniya ba sai an yi mi, sai an turo musu manzo. Sai zaman to nan fa idza jaa rasuluhum, shin fi dunya ne ko fil akhirah? Muna ganewa? Taqyidu bil waqt. Yanzu shin an ce idan manzon su ya zo, kaga ya zo mutlaq. To yanzu taqyidin shi, manzon su ya zo a duniya ko manzon su ya zo a lahira? Tunda Qur'ani bai ce a yawmul qiyamati ba, bai ce fi duniya ba. To a nan wajen ka'ida ta malamai, idan abu ya zo mutlaq ba a taqyidin shi sai in akwai mi hujja da dalili. To duka a nan da wanda ya kaddara a lahira da wanda ya kaddara a duniya, duk ɗai, babu wanda ya kuskure cikin su. Saboda idan manzo ya zo a duniya za a yi musu hukunci da mi, da adalci. Allah ba zai zalunci ba a duniya, kuma ba zai zalunci ba a lahira. Shi yasa duk al'ummomin da Allah ya hallaka, an gane ko, sai Allah ya nuna ai ba mu zalunce su ba. Ina fata an fahimce ni. Allah ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: zalika min anba'il qura naqussuhu alayka minha qa'imun wa hasid wa ma zalamnahum walakin zalamu anfusahum fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma ja'a amru rabbik wa ma zaduhum ghayra tatbib wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalimah inna akhdahu alimun shadid, alimun shadid. Sai ka ce to in manzon su zo a duniya za a yi musu hukunci da gaskiya, in manzon su ya zo a lahira za a yi musu hukunci da gaskiya, dan Allah baya zalunci a duniya, Allah baya zalunci a lahira, kuma ga dalilan fa kullan akhadna bi dhanbihi, ko ba haka nan ba ne? To don haka ya kamata ɗalibin ilimi ya fahimci wannan. Fa idza jaa rasuluhum, idan manzon su ya zo musu, qudiya bainahum bil qisti, za a yi musu hukunci bil qisti, da adalci ko, wa hum la yuzlamun, su ba za a zalunce su ba. Allah ba zai zalunci kowa ba, don Allah subhanahu wataala ya fi ƙarfin yayi zalunci. Ina ganin wannan a mas'ala ta ƙarshe wadda za mu kawo shine mas'ala ta umma idan ta zo cikin Alqur'ani. Intabe, ma'ana kalima ta umma, in mun ka duba akwai al'ummomi daban-daban kamar yadda mun kai bayani, haka ne ko ba haka ba? To idan muka duba kamar yadda Shinqiti ya kawo a cikin Adwa'ul Bayan, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi na Muawiya bin Haida al-Qushairi rahimahullah radiyallahu an wa an sahabati ajma'in wat tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: antum tufuna 70 umma, za ku cika al'umma 70. Ma'ana idan za a kasa al'ummomin duniya gaba ɗaya, tsari yanki yanki yanki, to al'umma 70, to mu ne za mu cika wannan al'umma. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: antum khairuha, ku ne mafi alkhairin wannan al'umma, wa akramuha ala Allah, kuma ku ne mafi daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ba haka nan ba ne? Tunda kaga ai manzon Allah ma ya faɗa a cikin Alqur'ani: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Idan ka diba a cikin kuma wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana karkasa ta daban-daban. Wani lokaci ana iya kasa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gida uku. Gida nawa? Uku. Amma nan wato tashin farko, in tabe, za a kasa su gida biyu ne: akwai ummatul ijaba da kuma ummatu mi addawa. Akwai bambanci. In an ce ummatul ijaba, waɗanda sun ka karɓa ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, su ake ni da ummatul ijaba, muminai kenan da musulmai. In an ka ce ummatul da'wa, To kowa ya shiga ciki. Ina fata an fahimci, domin har mu'minai suna cikin kira, kuma har kafirai suna cikin kira. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. To wannan al'umma ta ijaba, ina fata ana fahimta ta, to ita ce ta zamanto cikon al'umma ta 70, ma'ana ita ce mafi kuma daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ma in mun ka duba akwai wani lafazi da ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce tufuna 70 umma, sai ya ce tatimmuna 70 ummatan, za ku cika al'umma 70. Ina fata an fahimce ni, za ku cika al'umma 70. A wata riwaya kuma tukammilu nukammilu yawmal qiyamati 70 umma. Nukammilu, kaga duka waɗannan lafazin, tufuna tana nufin nan cika, sannan kuma nukammilu tana nufin mi? Cika. Tatimmuna tana nuna kuna cika, za ku cika al'umma 70. To dukkan su a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan al'umma ta himu, sai ya ce nahnu akhiruha wa khairuha. Ina fata ana fahimta ta, nahnu akhiruha wa khairuha. Kaga nahnu akhiruha, mu ne na ƙarshe, ma'ana ta fuskar zamani, wa khairuha, sannan kuma mu ne mafi ɗaukaka. To amma wannan bai isa wajen karkasa al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani gaba, sai ka komo ka kasa ummatul ijaba kala uku. Nawa kenan yanzu? Uku. Waccan bayan mun yi ta da'awa da ijaba, sai mu yi ijaba kuma sai mu kasa ta gida uku. Thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Ina fata ana fahimta ta. To bayan kayi wannan kuma kana iya zakkuwa sai ka kasa har yanzu ita ko umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gida uku. Akwai hadisi na Abdullahi ibn Amr wanda yana cikin Sunan Tirmidhi, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna cewa wato la ya'tiyanna ala ummati, an gane ko, ma ata ala bani Isra'ila, duk irin abubuwan da sun ka zo ma bani Isra'ila za su zo ma al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace hazwan na'al bin na'al, irin yadda takalmi yake daidai da takalmi, ka san ba a yin takalmi wani ya fi wani ko takalmi, to haka ne. Har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta in kana minhum, wato idan an ka samu man ata ummahu, an gane ko, an samu wanda ya zo ma mahaifiyarsa alaniyatan a fili, ya ce to lakana min ummati, za a samu a cikin al'umma ta man yasna'u zalika, wanda zai aikata wannan. Kaga lokaci ko yana tahuwa. To da ya ce ina zuwa an rama, sai ya ce wa inna, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna bani Isra'ila, lalle bani Isra'ila tafarraqat ala 72 milla, sun kasu gida 72. Yace wa taftariqu ummati ala 73 milla, sai ce kuma al'ummata za ta rabu 73, kulluhum fin nari illa millatan wahida, dukkan su ta za su shiga sai guda. Qalu man hiya ya rasulullah? Qala ma ana alaihi wa ashabi. To kaga wannan ya nuna al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu aka ta gida nawa kuma? Gida 73. To amma kuma akwai hadisin da ya ce iftaraqatil yahud ala 71, Yahuda sun kasu 71, an gane ko, an gane ko. Sannan kuma iftaraqatin nasara, nasaru kristoci kenan, sun rabu ala 72 firqa, sun rabu firqa ba milla ba, wancan milla wanga kuma firqa, duk dai ma'ana guda ce. Yace wa sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluhum fi an-nari illa wahida, dukkan su za su shiga wuta. To a nan intabe abu biyu ne yasa ni kawo wannan, saboda da ya ce ummati za ta rabu kashi 70, shin ummatu da'awa yake nufi ko ummatul ijaba? Shi yasa waɗansu malamai suka ce ummatu da'awa ake nufi. Shi yasa zaka ga kenan hatta da ummatu da'awa za ta kasu gida 70. Wasu malamai suka ce a'a, ummatul ijaba ake nufi, ita ce za ta rabu kashi 73. Waɗansu malamai suka ce shi 70 ɗin nan da an ce ba shi ake nufi ba, don firƙoƙin da ke duniya in ka ɗauki ummatul ijaba da ummatul da'awa kowace ta hai 70. Sun ka ce to kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba adadin yake nufi ba, tunda in adadin yake nufi kuma ga abin ya wuce 73. Shi yasa waɗansu malamai suka ce a'a, na ana nufin za su rarraba ƙwarai da gaske, kamar yadda Allah ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Kaga ai ba 70 ake nufi ba, ko ba su dubu nawa zai yi ba za a karɓa ba. Kenan nan sai ya zamanto adadin ana nufin za su rabu rabuwa mai yawa. Mun ji wannan da kyau. To da ya ce kulluhum fin nari illa wahida, da ya ce dukkan su wuta, nan idan yana nufin ummatu da'awa za su shiga wuta, to kafirai ba za su fita ba, sai zaman to nan finnari ana nufin khalidina fiha. In kuma ummatul ijaba ake nufi, finnari za su shiga wuta, amma idan an azabar da su za a fitar da su, domin al'usatu la yabqauna finnari abadan fi aqidati ahli sunnati wal jamaa. Mun gane wannan.
To kenan kaga da wanda ya zo ce ana raba al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyu, da wanda ya ce ana raba ta uku, da wanda ya ce ana raba ta 73, duk babu wanda ya ƙarya, ana hankanta ma hasbal i'tibarat. Amma ɗalibin ilimi wani da ya ji abin da bai sani ba, marmakon ya tambayi dalili sai ya ce a babu shi, babu shi, eh Allah ya ce uku na, shikenan bakin su kenan. A'a, ai al'umma manzo sallallahu alaihi wasallam akwai mu'minai akwai kafirai, to kuma kana nan biyu ne kenan. Ina fata mu ce ni. To da haka yana da kyau ɗalibin ilimi ya yi hattara ga irin waɗannan abubuwan da za su zo, sai ka ga ɗalibin ilimi na cewa babu kaza, babu kaza, babu kaza. Wai gaya maka? Kai dai ce a kawo dalili saboda ka tsira. Allah ya muna mai kyau. Malam, mu je aya ta gaba. Wa yaquluna.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Na'am, Imam Ibn Ashur a cikin tafsirin sa At-Tahrir wa Tanwir rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin ya ce da Allah ce wa yaquluna mata hadha al-wa'd atfun ala jumlati wa imma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum aw natawaffayannaka, ko ba haka ba? Na'am, ya ce to wal munasaba, abin da an munasaba, annahu lamma bayyanat al-ayati as-salifa, lokacin da aya wadda ta gabata ita ce as-salifa, anna ta'jil al-wa'id fi dunya lahum, an gane ko, cewa za a gaugauto musu da azaba, ko ba haka nan ba ne? Tunda ya ce wa in ma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum, kaga ba'd alladhi na'iduhum ay fi dunya, sashan abin da mun kaso alƙawari ai a nan duniya kenan. Wannan ya nuna za a gaugauto da azaba. Ba sani ko mun fahimta ba. To sai ya ce wa ta'khiruhu sawa'un inda Allah ta'ala, kenan da jinkirin azaba da gaugauto da shi duk ɗaya ne a wajen Allah, domin in Allah ya so kama su a duniya ba su buwayi Allah ba, in kuma lahira ne kuma in sun ka zo kuma ba buwayi Allah za su yi ba. Kenan da jinkirta shi da kawo shi duk ɗaya ne a wajen Allah, lokacin da Allah ya so kawo shi zai kawo shi. Wa in ma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun. Duk ɗaya ne, kamun dai za a kama su. To ya ce to tunda Allah ya bayyana wannan, ya ce to idhil wa'idul atam huwa wa'idul akhirah, kuma wa'id alƙawali na azaba shine wa'id. In an ce wa'adu yana ɗaukar alƙawali wato na alkhairi. Wasu malamai suka ce a'a, ai an ce alwa'idu na sharri, amma an ka ce alwa'adu da alkhairi da sharri duk yana ɗauka. Rike da kyau, za mu zo bayanin wannan. Sai ce to atba'at hadhihi al-aya hikaya litahakkumihim ala ta'khir al-wa'id. Ita ko wannan aya sai ta zo don ta yi bayanin tahakkumihim, intabe, ba tahakkumihim ba, ba da haƙarmi ba, da ha babba, tahakkum. Yanzu an ka tambaye ka kai a ɗalibin ilimi, in an ce tahakkum kana iya ganewa ko? To an ce tahakkum da ha babba me yake nufi? Sai kai shiru. In kuma ka sani hudi, kakka ce mun hana ma kai bayani. To kaga tahakkum shine yin hukunci kane kane, kamar ka ce kai kane kane ka hana wani magana, tahakkum. In an ce tahakkum shine wato izgili da ha babba. To ya ce to Ibnu Ashur ya ce atba'at hadhihi al-aya o utbi'at ko hadhihi al-aya, yato utbi'at hadhihi al-aya litahakkumihim ala ta'khir al-wa'id, sai an ka biyo da ayar da take nuna sun yi izgili da mi da jinkirin azaba magaugauciya. Ba an ce in Allah yana son ya kama su a duniya ba zai yi mi, zai kama su, in yana son ya kama su a lahira zai mi, zai kama su. Sun ka ce to me ake jira? Mata hadal wa'du in kuntum sadiqin. Wai shi alƙawalin da an kai an ka ce za a kama mu, me yasa ake jiran sai lahira? A kama mu yanzu yanzu mana. Ina fata mu je ne, mata hadal wa'du in kuntum sadiqina. To kaji ilmul wato munasabar da akwai tsakaninta da wancan ayoyin. To sai mu zo cikin Jalalai ne mu ga ya kawo. Wa yaquluna, suna cewa in ji Allah, mata hadal wa'du, yaushe ne wannan alƙawalin, bil azabi, na azaba da an kai, in kuntum sadiqina, har in kun kasance masu gaskiya, fihi, a cikin shi. Kun ce dai Allah zai kama, zai kama, zai kama, to wai menene ake jira? Kaji abin da shi bakin mai Jalalai ya kawo game da sharhu al-mufradat. To idan muka zo cikin mas'alolin da suke ƙarƙashin wannan aya, za mu ga cewa abu na farko malaman har da alqur'ani sun tattauna akan wa yaquluna cikin alqur'ani. Intabe, akwai yaquluna, akwai wa yaquluna. To shi wa yaquluna, an gane ko, wa yaquluna mata guda takwas ne. Wa yaquluna mata guda nawa ne?
Takwas. Rike da kyau, wa yaquluna mata kawai, bakin wannan ne tsaya fa. Rike da kyau dan kawai wani zai ce a an ce kaza kaza kaza. A wa yaquluna mata shi a guda takwas. Na farko a cikin suratu al-Isra, fasayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu qul asa an yakuna qariba. Ɗaya. Sai kuma akwai wa yaquluna mata hadhal fathu, shi ko guda ne tal. Wa yaquluna mata hadhal fathu in kuntum sadiqin a cikin suratu wato as-sajada, ƙarshen suratu, ƙarshe ƙarshen suratu as-sajada. Sai kuma wa yaquluna mata hadhal wa'du, sai ya zamanto guda shidda, tunda takwas an cire ɗai cikin Isra'i, an cire ɗai cikin suratu as-sajada, nawa zai saura? Shidda. To kaji sun kace wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin cikin alqur'ani guda shidda ne. Ga na farko, wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah, ko ba haka nan ba ne? Sai kuma akwai wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakuffuna an wujuhihim an-nar wala an zuhurihim wala hum yunsaruna a cikin suratu al-anbiya'i, ko ba haka nan ba ne? Sai kuma akwai wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin, ko ba karan ba ne? Qul asa an yakuna radifa lakum ba'd alladhi tasta'jiluna. Sai kuma wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin qul lakum mi'adu yawmin la tasta'khiruna anhu sa'atan wa la tastaqdimuna, ko ba karan ba ne? Sai kuma wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yakhisimuna, can cikin Yasin. Sai kuma yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin qul innamal ilmu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin, cikin suratu al-Mulk. Tabarakallazi. Malamai ba kwana suke game da alqur'ani ba. Akwai wani littafi suna ne Mu'jamul Mufahris li Alfaz al-Qur'an al-Karim, shi ma littafi ne na taimaka maka kalmomin da sun ka zo cikin alqur'ani sai ka same shi ka riƙe, da an faɗi kalma sai ka diba cikin sura kaza da wuri kaza da wuri kaza zaka same ta. Al-Mu'jam al-Mufahris li Alfaz al-Qur'an al-Karim, shi ma akwai Al-Mu'jam al-Mufahris li Alfaz al-Qur'an li Alfaz al-Hadith, an gane ko? Sai ka hada guda biyu da Qur'ani da hadisi. Mun ji wannan da kyau ko? To madalla. Wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin, suna cewa wai yaushe ne, mata a wani lokaci ne, hadha alwa'd wannan alƙawali da an ka ce hadha, kaga abu ne wanda ana ishara zuwa gare shi, ko ba ka nan ba ne? To amma ita ishara tanqasimu ila qismaini, akwai ishara ila shay'in hadirin malmus, akwai kuma ila ishara ila shay'in hadirin fi dhihn. Ba sai ko na fahimta ba. In an ce shay'un malmus, in ce hadhihi hadha aljawwal, bari mu ce hadha aljawwal, ko ba kanan ba ne? Wannan kaga yana ganin shi. To amma hadha alwa'd, shi wa'd ana ganin shi, ishara ila hadirin fi dhihn, tunda ba a ganin shi a larabba yawwa. To dan haka wa yaquluna, suna cewa mata a wani lokaci ne, hadha alwa'd wannan alƙawalin da an yi, in kuntum sadiqin, har in kun kasance masu gaskiya. Malaman da suke tattaunawa akan wato abin da ya shahi wato ilmu sarf na alqur'ani da kuma yadda ake fitar da masdar, in ka diba cikin littafin at-Tarif fi ilmi at-tasrif na ustad Dr. Abdullah al-Usta na ƙasar Libya, daga safha ta 184 zuwa safha ta 189, ya kawo yadda ake gane masadir wato a cikin ilmin larabci. Ina fata ana fahimta ta. Ya kawo yadda za ka yi ka gane yadda masadir na ilimin larabci suke tafiya. Sai yake cewa su masadir a cikin wato yaren larabci ana karkasa su akan tsari. Kun san larabci yana da wata ka'ida, ko mu ce yana da waɗansu wato abubuwa. Sulafi, in an ce fi'ili sulafi, an gane ko? To af'alikin shi waɗansu sun kace kala biyu ne, akwai ko kala uku: akwai sima'iyya, akwai taqribiyya, akwai kuma qiyasiyya. In an ce qiyasiyya, wanda suna tafiya akan mi? Akan qiyasi. In an ce taqribiyya, waɗanda kusantowa suke yi. In an ce kuma sima'iyya, wanda ba su yi akan ka'ida. Waɗansu daga cikin malaman lugha sun tafi cewa ma su masadir na fi'ilu thulathi, an gane ko, dukkan su sima'iyya ne, sai dai akwai taqribiyya amma babu qiyasiyya. To amma shi ustazu Dr. Abdullah al-Usta sai ya tahi cewa a'a, akwai qiyasiyya, ma'ana ya tahi akan wannan ra'ayi. Yace to kuma qiyasiyyan nan akwai kusan guda Ina ganin guda tara. Qiyasiyya guda nawa? Guda tara. Yace na farko akwai fa'lun. In an ce fa'lun, ya ce huwa al-masdar al-asli lil af'al al-thalatha al-mujarrada ghaliban. Kenan fa'lun galibin fi'ili thulathi, galibi. Kaga da ya ce galibi, ai bai dace ce qiyasiyya ba, tunda an ce galib bai zama, duk da yake suna ganin ka'ida tana iya ɗauka. Yace to kuma ka ɗauka fa'ala yaf'ulu, fa'ala yaf'ulu, ya ce to ana samun fa'alun gare shi, mithlu khalaqa yakhluqu khalqan, ko ba kana ba ne? Daqqa yaduqu daqqan, ghaza yaghzu ghazwan, kaga fa'alun kenan. Sannan da babu fa'ila yaf'ilu, daraba yadribu darban. Sannan kuma min babu fa'ala yaf'alu, wada'a yada'u wad'an. Yace sannan kuma akwai fu'ulun, shi kuma fu'ulun ba fa'alun ba, wa yakunu fil ghalibi masdaran qiyasiyan li kulli fi'lin lazimin ala wazni fa'ala. Idan fi'li ya zamanto ala wazni fa'ala, idza lam yadulla ala sautin aw sayrin aw imtina'in aw da'in aw mihna. Yace to kuma shi ko ana samun shi. Yace to daga inda ake samun shi, min babi fa'ala yaf'ilu, jalasa yajlisu, sai a ce mi julusan. Kaga akwai sajada yasjudu sujudan, ko ba haka nan ba ne? Raka'a yarka'u ruku'an. To sannan kuma akwai babu fa'ala yaf'ilu, jalasa yajlisu, wancan kuma babu fa'ala yaf'alu ne. Sannan kuma ana samun shi cikin babin fa'ala yaf'alu, hada hada'a yahda'u, sai a ce hudu'an, abu ya kwanta. Yace to kuma na uku akwai fi'alun, shi ko wa huwa lima dalla ala imtina'in wa iba'in. Duk fi'ilin da a larabci yake nuna imtina, kiyawa, wa iba'in, ai da kiyawa da iba'in da imtina'in duk sai ka ce mi kiyawa. Amma in ka ga dama sai ka ce imtina kiyawa, iba'in cijewa da kangarewa. Nan ne malaman zo da suke mutum wayo, ga kalmomi iri ɗaya sai a san yadda za a dan bambanta su. To shi kuma wannan fi'alun ɗin nan yana zuwa a cikin babi daban-daban. Akwai fa'ala allazim, fa'ala yaf'ulu. In an ce shamasa yashmusu, sai a ce shima san, shine ya cije kenan, ya ƙiya. Sannan akwai fa'ala yaf'ilu, shi ma yana zuwa da fi'al, nafara yanfiru nifaran, ya guji abu. Sai kuma babi na fa'ala yaf'alu, tamaha yatmahu timahan, yayi kwaɗayin abu ko yayi burinsa, ko ba ka nan ba ne? Sannan wazani na huɗu fa'alan, shi ko fa'alan wa huwa fi ma yadullu ala taqallubin wa ittirab, duk abin da yake nuna taqallub, jujjuyawa abu, wa ittirabin da girgizarsa, yana zakkuwa shi kuma akan babi na fa'ala. An gane ko? Ya to fa'ala allazim, shi fi'ilin shi sai lazimi, wa yakunu min babi fa'ala yaf'ulu. Kaga naqaza yanquzu naqazanan, ya an naqaza da zayun, kai mai jin larabci, naqaza Alaramma ya tuma da zayun, yanquzu naqazana. Sannan kuma yana zakkuwa babi na fa'ala yaf'ilu, asala ya'silu asalanan, Alaramma asala ya'silu asalanan, ba zuma aka nufi ba, asala ya'silu asalanan, ya tuma, Alaramma. Sannan kuma sai na biyar akwai fa'al. In kaga ya zo ala wazni fa'al, ya ce fi ma dalla ala sautin, abin da ya nuna sauti, ya ce min abin nan mithlu fa'ala lazim. In an ce fa'ala al-lazim kenan fi'ilin da bai ta'addi. Yace fa min babi fa'ala yaf'ilu, akwai babi fa'ala yaf'ilu, naghama, an gane ko? Yangimu, a'a, baghama yabghimu bughaman, ya abba gama Alaramma yabgimu, bagama yabgimu bugaman, shine kukan abin nan, barewa da larabci. Ina fata ana fahimta ta. Idan ta yi kuka. Sannan kuma shi fa'al yana zakkuwa fi ma dalla ala da'in, abin da ya nuna ciwo, yake nuna cewa akwai wani rashin lafiya, min fa'ala allazim, shi ma fa'ala ne allazim, ana samun shi cikin wato a shi wancan din na fu'al yana zakkuwa babi na fa'ala yaf'ilu, kuma yana zakkuwa babi na fa'ala yaf'ulu, mithlu da'a yad'u du'aan, an gane ko? Shi kuma ana cewa zaqa yazqu zuqa'an, alramma zuqa kukan zakara, shi ake cewa zuqa'u alramma, zuqa'u, banda nahiqu, banda wannan, da kuma kukan wani tsuntsu da aka ce ma mujiya, hama, Sannan kuma da as-sabiyu, yaro. Sannan kuma yana zakkuwa shi fu'al, duk abin da ya nuna rashin lafiya. Fa'ala allazim, fa'ala yaf'ulu, mithlu na'asa yan'usu nu'asan, yayi bacci. Kaga su sun ɗauki bacci rashin lafiya, amma dai ba rashin lafiya ba ne, eh, kawai dai takaribi na. Sannan kuma yana zakkuwa daga fa'ala yaf'ilu, atasa ya'tisu, sai a ce mi utasan. Sai kuma masdari na shidda, fa'ilun fi ma dalla ala sautin, abin da ya nuna sauti, ana samun shi fa'ala lazim, fa'ala yaf'ulu, mithlu hadara yahduru hadiran. Alramma, hadara yahduru hadiran, kukan kurciya ana ce mishi alhadir ko tantabara. Da nahaqa yanhuqu, sai a ce mi nahiqan, kukan jaki kenan. Sannan yana zakkuwa min babi fa'ala yaf'alu, ina fata an fahimce ni. Fa'ala yaf'alu shine cewa kenan yayi kuka. Yana zakkuwa daga fa'il kenan, wato fi'ili wanda yake qiyasi ne, abin da yake nuna cewa abu yana ɗauke da wani sauti. Kamar yanzu da za a ce fa'ala yaf'alu, kamar shahaha shahaja yashhaju, sai a ce shahijan, kukan jaki na Alaramma ya koka. Sannan akwai fa'ala yaf'ilu, sahala yashilu sahilan, kukan doki ko. Sannan akwai kuma fi ma dalla ala sairin, abin da ya nuna tafiya, min babi fa'ala lazim, ana cewa fa'ala yaf'ilu, an gane ko, abin da ya nuna tafiya. Rasama yarsimu rasiman, tafiya ce irin ta takama ta dawakai. Sannan kuma na bakwai shine fi'ala, abin da su an ce fi'ala ma dalla ala sina'atin, abin da nuna wata sana'a ko aiki kenan, au mihnatin aw wilayatin, ko ka jibanci wani aiki ko ka jibanci wani matsayi. Wa hiya sighatun qiyasiyya alaiha masadir al-af'al al-lazima wal muta'addiya. Ana cewa fa'ala yaf'ulu, khalafa yakhlufu, sai a ce khilafatan, sasa yasusu siyasatan. Akwai shi cikin babin fa'ala yaf'ilu, an gane ko, shine qasaba yaqsibu, sai a ce mi qisabatan, kenan ya karya abu. Sannan khata yakhitu khiyatatan. Sannan ana samu cikin babin fa'ala yaf'alu, sa'a yas'a, sai a ce mi si'ayatan. Nan si'ayatan ana nufin mutumin da yake ƙoƙari dan taimakon jama'a, ya ɗauki kanshi akan wannan aiki, as-sa'i alal almara. To madalla. Sannan kuma ana samun shi cikin babin fa'ala yaf'ulu, shi fi'alatan kenan. Arufa ya'rufu, sai a ce irafatan, shine mutumin da yake da aiki na duba, ya ce ana ganin abu kaza, ana ganin abu kaza, wanda kafirci ne. Sai kuma amara ya'muru imaratan. Sannan ana samun shi cikin babin fa'ala yaf'ilu, wala yali, sai a ce wilayatan. Sannan kuma akwai fa'ala, fa'alun, shine masdar na takwas. Masdar na takwas qiyasi, fa'alun, wanda za a yi ma'aidun fatha. Wa yakunu masdaran li kulli fi'lin lazimin ala wazni fa'ila min wahid al ma'ani. Kenan yana zakkuwa ne akan wazani na fi'ili na fa'ila. Ma dalla ala farhin aw huznin, duk abin da ya nuna farin ciki ko bakin ciki. Fariha, sai a ce farahan, yayi farin ciki. Kaga batira bataran, yayi girman kai, ala wazni fa'alun. Sannan ma dalla ala da'in, abin da ya nuna rashin lafiya. Warima, sai a ce waraman, ya kumbura. Sannan kuma ma dalla ala khawfin aw dhu'rin, abin da ya nuna tsoro ko fargaba, to shi ma yana zakkuwa ala wazni wato fa'al, kamar a ce fazi'a, sai a ce faza'an. Sannan kuma ma dalla ala hilyatin, abin da ya nuna wata sifa wadda anka ɗabi'antu da ita. Hawira, sai a ce hawaran, shine mai abu ya koma wato fari kenan ko farin shi yayi. Sannan kuma ghayida, sai a ce ghayadan, ko ba shi ba ne? Ghayida ghayadan shine wuyan shi yayi kabri. Ina fata an fahimce ni. To sai sun kace kuma ma dalla ala aibin, abin da ya nuna wani aibi, kadda'i, kamar rashin lahiya. Hamiqa, sai a ce hamaqan, ya zan wawa. Sannan ma dalla ala ju'in aw atashin, shi ma yana zuwa ala wazni fa'al, kamar yanzu an kace tawiya tawan, ya ji yunwa kenan. Da dhami'a dhama'an, yayi mi, ya ji kishirwa. Ma dalla ala intisharin aw hayajin, abin da ya nuna tashin abu da wato abin nan nashi rigirgi kenan. Ana cewa arija arajan, Alaramma, arija arajan, arajan shine tashin kamshin turare, fa hatibu kenan. Ma dalla ala suhulatin aw ta'azzur, abin da ya nuna saukin abu ko wuyata abu. Salisa, sai a ce salasan, yoyo, salisul bawl ko. Sannan kuma akwai shakisa shakasan, ya zan dan rigima, dan hayaniya, maradawa sun kace dan asara. Sai wazani na tara na ilmu sarf wanda a qiyasi, shi ko fa'alatun, an gane ko, fa'alatun Wa yakunu masdaran li kulli fi'lin ala wazni fa'ula, duk fi'ilin da ya zamanto ainun kinshi tana da dhamma. Wa qad ja'a fil ma'ani al-atiya ma dalla ala husnin aw qubhin, abin da ya nuna kyawun abu ko munin sa. Kaga sai a ce mi sabuta sabatatan, in an ce sabuta sabatatan alramma yayi rashin lafiya, yayi zazzaɓi. Akwai nadura, sai a ce nadaratan, kaga fa'alatan. Ma dalla ala nadafa, abin da ya nuna tsarkaka abu, tahura sai a ce taharatan. Ma dalla ala sigharin aw kibarin, abin da ya nuna karamcin abu ko girman sa, nazula nazalatan, ya kaskanta kenan. Azuma azamatan, yayi girma. Ma dalla ala quwwatin aw jur'atin aw du'fin aw sur'a, abin da ya nuna ƙarfi ko jur'a ko yajin, aw du'fin ko kuma ya nuna rauni, aw sur'atin ko gawawa. Saluba sai a ce salabatan, abu yayi tauri. Ma dalla ala rif'atin, abin da ya nuna ɗaukaka, aw da'atin ko kaskanta abu. Nabuha nabahatan, ya samu ɗaukaka. Danu'a dana'atan, ya kaskanta. La'uma la'amatan, shi ma ya zan wato la'imi kenan, abin zargi. To kaji wazani guda tara da malaman sarfa sun ka kawo, sun ka ce su qiyasiyya ne ko sun ka ce taqribiyya ne. Kaji suna kawo maka su. Na farko fa'alun, na biyu fu'ulun, na uku fi'alun, na huɗu fa'alanun, na biyar fu'alun, na shidda fa'ilun, na bakwai fi'alatun, na takwas fa'alun, na tara fa'alatun. Wallahu ta'ala a'lam. To abin da ya kawo mu wa yaquluna mata hadha alwa'd, wa'du fa'alun ne, wa'ada ya'idu wa'dan, kaga fa'alun al-ramma. Wa yaquluna, suna cewa mata hadha alwa'du, yaushe ne wannan alkawali? In tabe na gaya maka wa'dun da wa'idun. In an ce wa'id daga wa'ada ne, yana nufin kyacewa ta azaba. Amma in an ka ce alwa'du, waɗansu malaman lugha sun ka ce cikin alkhairi ɗaya ake cewa alwa'du. Waɗansu malamai sun ka ce in an ce alwa'du an kai shuru, yana ɗaukar alkhairi, yana ɗaukar sharri, amma galibi alkhairi yake ɗauka. Wasu ka ce a'a, shi wa'adu alkhairi ne, amma in ka ga wa'adu cikin sharri Alaramma, sun ka ce isti'ara ce an kai. Kaga nan alwa'du, an gane ko? An ka Allah subhanahu wa ta'ala ce wa'ada Allahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kaga auren alkhairi ne, ko ba karan ba ne? Amma waɗansu sun ka ce a'a, da wa'ada da wa'ada duk suna iya zakkuwa cikin alkhairi ko cikin sharri, kawai sai ka bar su hasba siyaki. Wasu ka ce a'a, in ka ga guda wurin guda aro ne an kai. A ina kalima ta wa'adu ta zo cikin sharri? Wa'ada Allahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum, a cikin suratu Tauba, dan kakkace babu shi. Ruddubalaka, inji Larabawan Libya, in ka ce ruddubalak. Malam, mu je aya ta ƙarshe duk da lokaci ya tafi. Qul la amliku li nafsi.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله، لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Na'am, kamar yadda muka saba za a yi bayanin alaƙar aya. To ita ga aya qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah. Ko ba a je wajen wato tattaunawa ba cikin ilmin munasaba, kana iya gane munasabar ta bi idnillahi ta'ala, tunda sun riga sun yi izgili mata hadhal wa'd, ko ba karan ba ne? Tambaya ce ta izgili, suna ganin abin yayi jinkiri, ko ba haka nan ba ne? To sai idan an kai tambaya kuma kowace iri ce, ai tana da buƙatar amsa ko? Eh, to amsa ce an Allah ya laƙana ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sun kace mata hadhal wa'du in kuntum sadiqin, sai an kace qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah. Ko ba haka nan ba ne? Kenan amsa ce an ka ba su. Kaga ta yi alaka da ayar da ta gabace ta, mata sun tambaya. To ba kiyamar za a faɗa musu lokacin da za ta tsayuwa, ko ba lokacin da azabar za ta zo ba za a gaya musu, a'a, ga amsar da za a gaya musu. Al'amari ba ga a waje na yake ba, yana wajen wa? Yana wajen Allah. Kamar da illa kaga cikin suratul Mulk sai ka wannan qarara, wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, qul innamal ilmu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin. Na fata na fahimta ta, kaji amsa, kaji dalilin zuwan wannan ayar bayan wannan aya.
To bari mu gani mai Jalalaini a cikin kalimatu mi ya kawo kafin mu karkare bayani tun da lokaci ya taho. Sai ya ce qul la amliku li nafsi darran, kace ba na iya yi ma amfanar da kaina ko ban mallaka ma kaina ba darran wani cuta, adfa'uhu kenan ban iya tunkuɗe ma kaina wata cuta, wala naf'an ko wani amfani ajlubuhu in jawo ma kaina shi, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Kadiba cikin Ad-Durrul Masun, za mu zo sati mai zuwa insha Allah, shin istithna'i ne munqati ko muttasil? Yace illa ma sha Allahu an yuqdirani alaihi, sai abin da Allah ya bani iko akan shi, kenan ni ban iya yin komai. Fa kaifa amliku lakum, ya za a yi in mallaka gare ku hululal azabi, saukar azaba? Sai ce li kulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da ajali, ai muddatun ma'luma, akwai lokaci sananne li halakihim wanda za a halakar da su. Idza jaa ajaluhum, idan lokacin wato ajalin su ya zo na halakar da su, fala yasta'khiruna, ba za a jinkirta musu ba, ya ce ya ta'akharuna anhu, ba za su yi jinkiri gare shi ba, ma'ana ba za a jinkirta musu ba sa'atan, karamcin lokaci ko da dan kaɗan ne, wala yastaqdimuna, ba za a gabatar musu da shi ba, ay yataqaddamuna alaihi, ba za su wuce shi ba. Kenan ma'ana lokaci in yi na hallaka ku wanda Allah ya yanka, ba yadda za a yi ku wuce shi. Mun ji wannan da kyau. To wannan ayar akwai mas'ala guda da zan bayani akan ta. Irin waɗannan ayoyi sai turawa da makiya addini sun kace cikin Qur'ani akwai abin da ake kira alhashu. Riƙe da kyau, hashu. Hashu shine kamar an kawo maganar da babu amfani a cikin ta. Sun kace cikin Qur'ani wa yaquluna mata hadhal wa'adu, gashi cikin suratul Yunusa, gashi cikin suratul Naml, gashi cikin suratul Yasin, gashi cikin suratul Mulki, gashi cikin suratul An-Naml, gashi cikin suratul Mulk. Me amfani shi? Wa yaquluna mata hadhal wa'du in kuntum sadiqina, ya maimaitu, a kawo guda ya isa. Ka san sai a ce to ai babu balaga kenan cikin Qur'ani. To in tabe, ai mun kawo su ko guda nawa ne cikin Qur'ani ko? To sai a ce a nan ka'ida guda biyu ce, riƙe da kyau fa. Wagga ka'ida akwai ta cikin balaga, akwai ta cikin usulul fiqh. Duk magana in ta maimaitu, an ka ce ko a ɗauke shi at-ta'sisu ko a ɗauke shi at-ta'kidu. Rike da kyau, at-ta'sisu ba ana nufin ba a yi foundation ba, a'a, wata sabuwar magana ce, ko kuma at-ta'kidu ƙarfafa magana ne. Waɗansu malamai sun ce da Allah ce wa yaquluna mata hadhal wa'du in kuntum sadiqina, wa yaquluna mata hadhal wa'du in kuntum sadiqina, ta'kidi na. In an ce ta'kidi menene ma'anar su? Dai ƙarfafa magana. Ai kuma ta'kidi yana daga cikin uslubin min asalibil lughati al-arabiyya, domin maimaita magana yana sa ta yi ta zauna. Laraba sun ka ce wa bit takrar ya ta'allamu al-himar, har da jaki in ana maimaita abu zai iya. Shi yasa jaki in ya kada ka da gona, in ka to sai ka iske shi bakin turki, ka hauran nan ya hasala shi fis fis sai ya kado ka, ko da kaga zuwa gida sai ka iske shi har ya kawo kai ne, saboda hanya ana bin ta yau da gobe jibi da gata. Mun ji wannan da kyau. Kenan cikin larabci akwai ta'kidi, dan Alqur'ani yayi ta'kidi, ai ba matsala bace. Waɗansu daga cikin malamai suka tafi cewa a'a, dukkan waɗannan da an ka ce ba ta'kidi ba ne, ta'sisi ne, ma'ana sun zo da wata sabuwar ma'ana. Ai wannan aya ta cikin suratu Yunusa, wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqina, ayoyin da ke gabanta da waɗanda ke bayanta, as-siyaqu sabiqu wal lahiqu yakhtalifu. Kenan wannan ma'anar da take bayarwa, saboda ayoyin da sun ka gabace ta da waɗanda za su zo bayanta ba ɗai ba ne da waccan wadda za ta ba da a cikin suratu mi, cikin suratul Anbiya, wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, ya ce law ya'lamu alladhina kafaru hina la yaqufuna an wujuhihim an-nar. Kaga nan sai an kai tahdidin su. Can kuma wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, qul asa an yakuna radifa lakum, kaga ma'anar ba ɗai bace. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, qul lakum mi'adu yawmin la tasta'khiruna anhu sa'atan wa la tastaqdimun, ba ɗai ba ne. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqina, ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum yakhsimun, wata ma'ana ce. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, qul innamal ilmu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin, wata ma'ana ce daban. Kenan siyaƙin gaba da baya ya bambanta, kenan ma'anar ta bambanta, akwai at-tasisu. To sai ka riƙe ga ka'ida. Kaga cikin Ar-Rahman, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, ya maimaita. Cikin Wal Mursalat, wailun yawma idhil lil mukaththibina, ya maimaita. Waɗansu ayoyi cikin Alqur'ani sun maimaita. To wagga ka'ida ita take ba da amsa akan su. Ikhtalafa as-siyaqu as-sabiq wal lahiq fa ikhtalafat al-ma'ani, idan huna ta'sisun wa laysa ta'kidun, wa in kana ta'kidun fa at-ta'kidu uslubun min asalib al-lughati al-arabiyyah. Abinda mun ka faɗa ya zan daidai, Allah shi ba mu lada.
Wanda mun kai kuskure, ga mu nan ɗalibai ne ƙanana, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة.